Ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan gari na Mai Mujiya a kuma wannan dare na Lahadi, Asabar daren Lahadi, wanda yake ina ga 27 ne ga watan 6 kalandar Musulunci, daidai da 28 ga watan 12 kalandar masu ɗaukan albashi, shekara 2024, wacce shekara 1446. Yanwa mintuna kamar guda 20 ne kacal gare mu, ba za mu samu damar dukkanin wasu dogayen bayanai ba. Da na ɗauko zan yi bayani ne akan matsayin Faransa a Afirka. Shin rayuwar da Faransa take yi da 'yan Afirka, da wadda ta yi a baya, da wadda a yanzu ake yi, da wadda muke sa ran za a yi a gaba, rayuwa ce wadda ta amfani 'yan Afirka ko kuma rayuwa ce wadda ba ta amfani 'yan Afirka ba? Da amfanin da cutarwar, wacce ta yawa? Sannan na biyu, sai mu kalli menene muke tunani a nan gaba. Idan alheri ta mana, to me muke tunani a gaba alheri? Idan kuma wuya ta bamu, me muke zato zai zo nan gaba? Eh, wahala ko? Faransa ƙasa ce ta mulkin mallaka, ƙasa ce ta Turawa wanda suka zo daga yankunansu kuma suka yi mulkin mallaka a wannan ƙasa, kuma sun zo ne ta ƙarfi ba ta shawara ba. Ba kuma Faransa ce kaɗai wadda ta zo ƙasashen Afirka ta yi mulkin mallaka ba, akwai Ingila, akwai Portugal, akwai Jamus da ma sauransu. Amma wadda ta fi kowa mulkin mallaka ta yi bayyana shine Faransa. Tun da yake lokaci ba zai ba mu dama ba bare mu kawo ayoyi, sai dai mu kawo tarihi da misalai. Idan muka ɗauka Faransa ta shigo Nijar inda muke nan ta hanyar Doso ta Benin, kuma Faransa ta fara zamnawa a wajejen Doso da sauransu zuwa Zarmaganda kafin ta shigo nan. Kafin Faransa ta zo nan wannan wuri namu, akwai mutane, akwai dauloli, amma na sarakuna ne. Akwai daular Borno, akwai daular Gobir, akwai daular Katsina, akwai daular Daura, har ma da daular Usmaniya da kuma Sanwai bare daular Zarmaganda. Waɗannan su ne sarakuna da suke mulki a wannan yanki namu. Faransa da ta zo sai take faɗaɗa mulkinta, tana murƙushe waɗannan dauloli, tana cire, tana kashe waɗannan sarakuna ko ta cire su ta sa wanda zai mata biyayya a bisa ƙa'idarta. Wanda mun san abin da ya faru, an samu rigima mai ƙarfi sanda ta zo arewa tare da Sarauniya Mangu. Amma lokacin da suka shigo Konni, ba su tarbe su ba da yaƙi mutanen Konni, balma layi suka yi suka tarbe su, suna musu maraba da zuwa, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Suka nuna musu mun bi ku, mun karɓe ku, ku zo mu zamna zamne da ku. Amma kusan cewa sai da suka kashe kusan kashi biyu cikin ukun 'yan Konni, sai da suka kashe kaso 2 cikin 3 na 'yan Konni. Haka suka tafi har inda za su je. Sai suka zo suka raba iyaka tsakankaninsu da Turawan Ingila. Shine aka ɗauki wani yanki na Borno aka bar shi Najeriya, aka ɗauki wani yanki na Borno aka bar shi Nijar. Haka iyaka aka shata ta har ƙarshen iyaka. Kar ku manta, lokacin garin Sayi gari ne na malamta, wanda ana karatun fikihun da ya kai ga a hardace Muwaɗɗa Malik da wannan da Lawali da Sani a ka. Ana karatun hadisai, Buhari, Muslim da sauran dukkanin kutubul hadis. A Sayi akwai malamansu. Da suka zo garin Sayi sun kashe mutum da ba zai gaza 1000 da wani abu a wancan lokaci. Haka garin Kure, wanda in ka kusa Niamey, akwai wani ɗan gari da za ka gani an ce mai Kure. Wannan gari ne na matattara al'umma, shi ya sanya lokacin nan amir gare shi emiya, har yanzu ana cewa Amiru Kure. Waɗannan mutane suka kashe bila adadin. Haka nan Mai Jirgi matattara ce ta harda Alƙur'ani, suka kashe mahardata Alƙur'ani ba a san iyakarsu ba. Sai da ya kai ka kansu kai Chadi, sai da ya kai ga Turawan da suka shigo mulkin mallaka irin na Ingila, irin na Portugal, irin na Jamus, irin na Ispan, suka taru, suka yi mitin, suka yi rediyo, suka ce kashe-kashen da wakilan Faransa suke yayi yawa. Domin da suka kai ga su tattara mutane su kai su dokar daji kamar mutum 1,500, duk sai su ɗaure hannuwansu a baya, su ɗaure ƙafafuwansu, gama da wani itace su ɗaure, su ce waɗannan mutanen kashe su muke so, amma ba su da darajar za mu sa arshashin mu yi asara, mu bar su a nan namun daji ko yunwa ta cinye su. Da Allah aka ɗaure mutum haka aka bar shi shi kaɗai, ya yi kamar wata guda, ni za yi? Bai ci ba, bai sha ba, wace irin mutuwa ce zai yi? To wani shine abin da waɗannan Turawa suka yi. Tsakaninku da Allah, wannan alheri ne? Wani shine abin da Turawa Faransa suka mana. Kuma kun san cewa Nijar gaba ɗaya ba su ma ɗauke ta ba ƙasa. Yau shekarar 64 ne kaɗai aka yarda Nijar ƙasa ce. Da Benin ƙasa ce, Republic ce, Togo Republic ce, Burkina Republic ce, Cote d'Ivoire Republic ce, amma Nijar barikin soja ce. Saboda ba su ɗauke mu da daraja ba, sun tarda mu da addini, sun tarda mu da tallar Kiristanci, mun ƙi karɓa, suka ce to su bar mu a ba a kowa ba. Ba a maida mu ba Republic sai a 1958, 18 ga watan Disamba aka ce yau mun zama Republic. Da haka sai aka keta wannan ƙasar da bata yi ba iyaka da teku, da ba ta da wani abu da ake tunani a lokacin nan. Ba a san ba da akwai uranium, ba a san ba akwai lithium, ba a san ba akwai essence. Sai suka ce waɗannan ƙauya mutanen mu bar su a wannan farfajiyar ta banza su wahala su mutu. Wannan Faransa ita ce ta haifar da kisan gilla a duniya. To duk ba mu bar dogon turanci, mu dawo zamaninmu na yau. Faransa hatta da ƙasashen da ba ita ta ma mulkin mallaka ba ta shigar da rigima a cikinsu. Sai mu ɗauki Najeriya. Faransa ce ta tsara yaƙin basasar Najeriya wanda Inyamurai suka nemi ɓallewa 1967. Kisan su Sardauna da waɗannan sojoji na Igbo suka yi da su Tafawa Ɓalewa da juyin mulkin nan da kuka san an yi na 1966, 15 ga watan Januwari. To Faransa ke da hannu a cikin shi, kuma ita ce a lokacin ta fito ba kunya ba tsoron Allah, ta ce a taimaka ma Ibo su yi nasara a kan arewacin Najeriya. Ta yi amfani da ƙasar Gabon, nan ne wurin jibge kayan yaƙin da za a aiko ta hannun Umaru Bongo, shugaban Gabon na farko. Ta yi amfani da tekun Gini, ta nan za a shigo musu da kayan wanda kawai sai garuruwansu. Kuma ta yi amfani da birnin Abidjan, nan ne za a hore su a ba su Horo na aikin soja. Shi yasa da yaƙin ma ya samu matsala ya kare, shugaban yaƙin Odimugwu Ojukwu ya gudu ne zuwa birnin Abidjan, a can ya zaman gudun hijira, sai da Alhaji Shehu Aliyu Shagari yana mulki ya mai afuwa. Duk zaman da aka yi na Cote d'Ivoire. Kuma ita wannan ƙasar ta Cote d'Ivoire nan ne daman Faransa take tattalin duk wani ɗan ta'addan da za ta tura ma ƙasashe. Domin a garin Abidjan akwai wani wuri da suke da shi, ƙaton wuri ne a cikin birnin Cote d'Ivoire, a cikin birnin Abidjan, wanda suna da ƙatuwan ƙaton kare da makaranta da masallaci da gidajen da ta hori 'yan ta'adda, wanda waɗannan a wannan unguwa a nan aka hore su, a nan aka zamana da su, a nan aka yi tirenin ɗin yaƙin tatsine, a nan aka yi tirenin ɗin duk 'yan ƙala ƙaton da ake tirenin su a wannan wurin aka yi tirenin su. Kuma har yanzu wurin yana nan, nan ne ake tirenin ɗin duk wasu 'yan mi Khawarij, domin akwai musulmin da manzan Allah ya gaya mana masu haɗari ga musulmi su ne khawarijawa, wanda kuma su aikinsu kisan musulmi, ba sa ma kashe mushriki sai musulmi. To wannan aƙida ce turawan duniya suka ɗauko suka kakkaɓe ma ƙura, suka sake ilmantar da matasan mai ita suka dan su riƙa kashe musu al'ummar musulmi. Idan ka kalle su da sunan musulunci suke aiki, kaga suna ɓata, suna kashe musulmi kuma suna ɓata sunan musulunci a idanun duniya. Ga asarar musulmi da aka yi, ga kuma asara ta biyu bayan kashe musulmi kuma sun ɓata sunan musulmi a duniya. Waɗannan mutane gaba ɗayansu wurin tirenin ɗinsu a ƙasar Cote d'Ivoire, a unguwar da ake ce ma wannan Gulbana. Gulbana unguwa ce ta bakin teku a birnin Abidjan. Da gari na biyu wanda yake yammacin Cote d'Ivoire maso kudu wanda ake ce ma San Pedro, iyaka da Liberia. To a nan ne ake training ɗin duk wani ɗan ta'addan da ake turawa, in an gama sai a turo shi wannan ƙasashe namu. Domin Faransa da mai take buga sefa, su tana buga musu ne bila adadin, ba su da buƙatar talauci. Kuma duk wanda ya san abin da ya faru na Boko Haram, a wannan wurin ne aka training ɗinsu, domin kashi 80 mazauna wannan wurin wanda suke wannan wurin 'yan wannan ne, bare-bari su ne kuma suka yi Boko Haram. Faransa ce ta yi wannan. In mutum ya yi gardama yau ma ya ɗauki mota ya je birnin Abidjan, a wannan unguwa zai ga wannan wurin yau ma ana training ɗin mutanen. Kuma yau ma duk wani babban ɗan tatsi ne ɗan ƙara ƙata a can ne kafitan ɗin shi, kuma can ne wurin da zai je ji daɗi. Sai mu dawo mu bar wannan. Kaga kenan duk wani matsalar mu ta Afirka ta Yamma ta ina ce? Faransa ce take kata. Duk wani ɗan ta'adda Faransa ce take ɗaukar nauyin shi. Ba magana wai ka san akwai wani abu da Yahudawa suka fito da shi. Sai an faɗi magana ba su da abin da za su ƙaryata magana. Wai su ce to ai zargi ne kake. Ita wannan kalmar ta zargi asalinta da mai Yahudawa suka fito ta. Domin a ɓata hankalin mutane, sai ka kawo labari na sharrin ɗan adam sai ce zargi ne kake. Kuma shi da aka zarga ɗin bai kare kanshi ba. Sai mu koma, kowa ya san dai abin da ya faru a Rwanda da Burundi. A 1994, Janar Habyarimana, shugaban Burundi, wani Rwanda, Tare da shugaban Burundi suna cikin jirgi ɗaya aka harbo su daga sama suka mutu. Sai aka Faransa ta kafa musu wani rediyo ana kiran shi Mille Collines. Gidan rediyo ne mai aiki da yaren Hutu. Aikin shi ya ziga 'yan Hutu majorité su huto, su ɗauki fansa a kan 'yan Tutsi da suka kashe musu shugaba, don a samu rigima, domin daman abin da Turawa suke amfani da shi a duniya kala biyu ne wajen gama rigima: addini, ƙabilanci. Kuma da shi suke amfani. Mu a nan sai a zo da addini, sai ga mutum da gemu da rawani da wando ɗagagge da asawaki yana cewa mu ne ahalus sunna, shari'ar musulunci muke so. Ba ita aka yi kuna karantarwa ba? Me cewa shari'ar musuluncin yake so ko sallar kirki bai. Ya zo ne ya kashe musulmi, Turawa suka aiko shi, sun mishi training ɗin kashe musulmi. Kaga ya ɓata sunan musulunci a idanun duniya, kuma ya rage yawan adadin musulmi. Bakhawarije. Inda kuma aka ga tasirin addini bai da yawa, sai a yi amfani da ƙabilanci. Da aka ga can ba masu addini ba, sai aka yi amfani da ƙabilancin Hutu da Tutsi. Wannan gidan rediyon har 2004, shekara kusan 10, yana yaɗa wannan propaganda, sai da ya haɗa yaƙin ƙabilanci a Rwanda, sai da aka kashe mutum miliyan 1 da dubu 800 a cikin sati ɗaya. Kuma sai ga ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo wai shiga tsakankani bayan duk an gama ɓanna. Shine wannan Paul Kagame da ya samu mulki ya kori Faransa. Sai ga ƙasar Rwanda a yau a Afirka ita ce birni mafi tsafta, mafi kyau. Duk birnin da ka sani Afirka, yau birnin Kigali ya shi kyau, ya yi ci gaba. Me ya kawo mishi wannan abin? Sun kori Faransa, sun kori ha'incin Faransa. Ka gaya mun wata ƙasa a duniya da Faransa take tare ne ta, ta zamna a cikinta, wadda kuma bata da tashin hankali. Ɗauki Congo, demokuraɗiyyar Congo. Ƙasa ce take da tarin ɗimbin tattalin arziki. Gaya mana tun daga independent ɗinsu zuwa yau, banda yaƙe-yaƙen ƙabilanci akwai abin da suke yi? Ba su zauna ba lafiya. Mu komo Central Africa. Banda yaƙe-yaƙen ƙabilanci ne suka yi? Sai yanzu da suka samu damar korar Faransa suka shigo da Rasha, shine suka samu damar zaunawa babu wannan. Sai ka zo Chadi, tun daga independent wanda Tombalbaye ya ɗauki ya ci mulki, suka sa aka harbe shi, General Malim ya harbe shi, shi General Malim ɗin aka mashi juyin mulki ya gudu, Kukunuwa da ya zo, Hissène Habré ya zo, Idriss Déby ya zo, ba su samu damar su zamna lafiya ba, saboda ƙasa ce mai arzikin man fetur, mai arziki daban-daban. Faransa ba ta bar ta zama lafiya ba har ila yau. Sai ka taho nan Nijar. Ƙasa ce mai arzikin man fetur, ƙasa ce mai arzikin uranium, ƙasa ce mai arzikin gold, mai arzikin lithium. Idan da za ka bar Nijar da abu ɗaya ya cancanci ɗan Nijar ya rayu. Yanzu daga rihe uranium ɗinmu na Nijar zuwa yau, duk wata 6 kamfanin Orano na Faransa yana asarar euro miliyan 400 duk wata 6. Mu ɗauka an yi wata 12, wannan wata shekara ɗaya, ya yi asarar euro miliyan 800. Wanda in ka ɗauki euro miliyan 100 ka ba Nijar a wata 6, kowane ɗan Nijar zai yi gida da mota da abincin shekara ba tare da wahala ba. Sai suka shekara sama da 50 suna ɗauka wannan uranium ɗin, ƙarshen ta ma ca aka yi mu laka ce, taimakonmu ne suke suna ɗaukar shi. Ca aka yi laka ta yi shi amfani. Ko ku ji wannan magana ba? Babban mutum ya shiga cikin ƙasar nan, shugaban ƙasa ce, taimakonmu ne Faransa suke suna ɗaukan uranium ɗin ma, ai laka ta yi shi amfani. Yau da muka yi heshe suka ce ga asarar da suke, laka take wani asarar?
Tsakaninku da Allah, laka tana sa asara irin wannan? Ya kamata mu zama masu hankali. Hanyar da ake ɗauko uranium zuwa kai ta bakin teku a Kwatano, duk duniya baka da hanyar da take da wulakanci irin ta. Jihar da ake ɗauko uranium ta Agadez, na farko babu jihohi, ba ma jihar da aka wulakanta kamar ita, domin jiha ce mai nisa da sauran wurare. Kun san cewa har yanzu Agadez ba ta da hôpital national, ba ta da hôpital référence de référence. Hôpital régional ce gare ta, wanda idan kana ciwon ƙoda dole ne ka koma Yamai da zama ko ka koma Damagaram da zama ko ka mutu. Duk faɗin Agadez, ka duba nisan Dirku da Bilma, ka diba nisan Iferouane, ka diba nisan Katsina, Ingal, ina ina, idan ciwon ƙoda ya same ka sai dai ka dawo Yamai ko Damagaram. Da Allah, inda ake ɗauko uranium an musu adalci a ce ba su da likita ingantata? Sai dai ka tashi ka koma wani gari. Yanzu kowa ke da inda zai sauka a Damagaram, kuma ita dialyse in ka jefa wani duk sati sau biyu ake mishi, kuma rayuwarka har abada ce. To in garin da baka sani ka iya koma har abada, sai dai ka mutu. Tsakaninku da Allah, waɗannan mutanen akwai alherin da suka mana? Yanzu mutumin da aka ce an kori Faransa yake jin zahi. Da Allah zan tambaye ku jama'a, ku bani amsa. Me san Nijar ta ji daɗi ne ko me san ta sha wahala ne? Eh? Nan wajen nake tambaye ku, tsakaninku da Allah, zaman Faransa ne yake alheri a Nijar ko barinta ne yake alheri, tsakaninku da Allah? Eh? Ku ji tsoron Allah, in tana da amfani, kar ku mata zalunci, ku yi adalci. Tana da amfani? To idan mutum ya san Faransa ba ta da adalci, azzaluma ce, ta zalunci 'yan Nijar, amma ya gwammaci ta ci gaba da zama, miye ne manufar shi da 'yan Nijar, in ɗan Nijar ne shi? Yana son 'yan Nijar ta rayu? Shi da a wurin 'yan Nijar masoyinsu ne ko maƙiyinsu ne? Idan bai sani ba, sai a ce jahilci ne, in ko ya sani wa, ƙeta ce da mugunta ko? To yanzu mutumin da muka kori Faransa, shi kuma yake so ya yi iya ƙoƙarin shi sai ya dawo da Faransa. Shin maƙiyin shugabannin Nijar ne kaɗai ko ko maƙiyin duk al'ummar Nijar ne? Eh? Maƙiyin al'umma ne duka ko? Wannan shine jama'a. Abu na gaba, Faransa, ku duba yadda ta yi kacan-kacan da ƙasar Mali, har ma ta raba ƙasai, ta ɗauki sashe ta ba wa 'yan tawaye ta ce nasu ne. Dan can da me yasa aka gama ƙasa in an san suna da haƙƙi su 'yan Azawad ɗin, dan me aka cuce su aka hana su ƙasarsu? Dan a haifar da rigima ko ba da haifar da rigima ba? Dan a haifar da rigima. Amma yanzu ta zo kuma take karɓar zinare daga hannunsu, tana ba su makamai ana kashe su. To ya jama'a, abin da nake so mu lura, lokacin mu ba shi da yawa. Mu fa a yanzu matsayin mu, mu na 'yan Nijar, saƙon mu na 'yan Nijar. Ba ka san in ɗan bori zai yi mulkin mu? Boka ɗan bori ya yi mulkin mu. To ya hiye mana 'yan demokuraɗiyya arziki, domin borin shi zai yi, ba zai ce ba dole sai mun yi bori. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi kuma ɗan demokuraɗiyya in yana cin takashi so ke hukunci takashi kan. Yana iya kafa doka ya ce an samu majoritin 'yan majalisa sun amince da cin takashi. Ya ce duka doka ne na zina, duk doka ne na luwaɗi, ko ba su da wani dokokin? Ɗan demokuraɗiyya ne za ka zaɓe shi ya ce aikin talaka ya zo, amma daga ƙarshe musibar da zai ma talaka, billahi la ilaha illa ko Hamana ba zai mishi ba. In a kasuwanci ne, in ma a mene ne. Waɗannan abubuwan shi yasa mutanenmu muke so Su fahimci cewa ba magana ba ce ta a kawo siyasa, a yi mulkin farar hula ko soja su yi mulki ko soja su tafi, ba ita ba ce. Magana ce ta 'yan siyasa sun gwada kansu. Namu dai na yanzu su yaran Turawa ne, in sun zo mulki iya abin da Bature yake so shi za su yi. Ba abin da 'yan Nijar suke so ba, ba abin da 'yan Chad suke so ba, ba abin da 'yan Kamaru suke so ba, ba abin da 'yan Najeriya suke so ba, abin da 'yan Ghana suke so ba, ba ma abin da 'yan Afirka suke so ba, abin da Turawa suke so. Su kuma Turawa ba abin da suke so illa mu zama gidadawa, jahilai, dabbobi masu wane ya kashe wane, wane ya halbi wane, yunwa ta kashe wane. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wani mutum da zai kawo maka wani zance, ƙarya ce yake maka. Ga manufan mai gidan shi a kanka, shi kuma ita ce yake tallatawa. Babu wanda zai ƙi a ce ya zaɓi shugaban shi. To amma ka zaɓi shugaban ka, ka ɗauki ƙadangare ka nasa a ruwa, ya zama kado, ya ce in ka shigo cizon ka zai yi. Idan kana da dama ka jayo shi rana, ba ka jayo shi. Kuma Ƙur'ani ya ce, walaula difa'ullahi nasi ba'dhum bi ba'din, ko?
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Ya isa.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
In ba dan ba Allah yana amfani da wasu mutane su tunkuɗe wasu mutane, da sharrin da wasu za su yi sai ya kai ga ya rusa duk addinan duniya. To amma in ma ka ɗauko rawar komin ƙetaka, sai Allah ya kawo wani sai ya ture ka. Haka ƙa'ida Allah take. Ba mala'ika ba ne zai zo ya kore ka, ɗan adam ne za a sa ya kore ka. Walaula dafa'ullahu nas ba'dhum bi ba'din, in ba dan Allah yana tunkuɗe sharrin wasu mutane da wasu mutanen ba, la fasadatil ardu, da yanzu duniya ta gama lafiya. Da an bar wani ya ci gaba da yadda ya ga dama, wallahi da sai ya lalata duniya. A waccan ayatin da yi ya ce da ya rusa wurin ibadar Yahudawa, da sun rusa wurin ibadar Nasara, da sun rusa wurin ibadar Majusa, da sun rusa wurin ibadar Musulmi inda ake ambatan Allah da yawa, da duk wani addini sun rushe shi, sun mai da mutane bayansu. To amma Allah yana taka musu birki, Allah ya taka musu. Lokaci yayi, a nan za mu dakata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.